Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 18 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya. Kasancewar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali wanda wasu daga cikin 'ya'yanta suka yi sanadiyar jefawarta ciki saboda tsabagen son ransu, waɗanda sun yi nasu lissahi, sun yi nasu kalkil, suna ganin cewa kamar sun iya, Allah gwada musu ba su iya ba. Suna ganin cewa su ne, Allah gwada musu ba su ne ba. Yau me ake gani? Kwana tashi, ƙasa ga wata 3, al'amura suna nan suna ta dagulewa. Yau an komo waɗannan da suke dariya, waɗannan da suke murna, waɗannan da suka yi taɓi, yau kowa ya ga abin da kenan yana faruwa. Ƙiyayya da gaba da rashin son juna yana nan yana ta ƙara wanzuwa tsakankaninsu. Kowa yana jin kalamai marasa daɗi waɗanda suke fitowa daga bakunan wannan da wancan, saɓanin abubuwan da aka gani an samu na kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura watanni sama da 18 da suka gabata. A diba a gani, tun daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu, hare-hare nawa-nawa aka kawo cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Hari ɗaya bayan ɗaya gami da kwanton ɓauna 14 muka ƙilga. Mutane ɗaya bayan ɗaya, sojoji, jami'an tsaro, ɗiyanmu masu albarka waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin su kare mutunci da iyaucin jamhuriya, 229 suka rasu, banda waɗanda suka yi ɓatan dabo. Tilliya kaɗai an samu mutum wajen 51. Motoci nawa da kayan aiki da albarusai muka yi asara ƙasa ga watanni 3? To kuma amma har yanzu a ce babu wani bayani, ba batu ba labari, shi kenan sai a ci gaba da sa ido ana kallon wannan al'amari, ƙasar mu na rugujewa. Wannan kira ne zuwa gare ku jami'an tsaro sojoji. Ba ku da wata ƙasa wadda ta hi Jamhuriyar Nijar. Ba ku da wani wuri wanda hi Jamhuriyar Nijar. Uwayenku ne, ƙannanku ne, ɗiyanku ne, yannanku ne suke nan suna ta gayyara. Shin ci gaba da kallon waɗanga ƙwarorin mutane za ku yi, waɗanda suka sadaukar da Jamhuriyar Nijar domin biyan buƙatun nasu? General Salau Barmu, shin saboda Allah fi sabilillahi, a matsayinka na matashin soji mai jini a jika, wanda yau kai ne aka ce an azama nauyin kula da waɗanga sojoji, don Allah mai hankali da tunaninka yake baka idan an ce yau an kashe ɗiyanmu, an kashe ƙannanmu, saboda kuskuren da wasu daga cikinku suka aikata na cewa sun ishi kansu, na cewa ba su buƙatar kowa, abokanan hulɗa duk an kore, waɗanda kenan ma sun ce sun ci tuwon kwashi, babu wasu bayanan sirri? Haka shi kenan jami'an tsaronmu za su tahiya sun ɗunɗun ma ɗunɗun, ba su da kunnuwa, ba su da idanu, ba su da bayanan sirri ko guda. Shin ƙaƙa za a yi yara su ci gaba da tahiya wajen yaƙi da ta'addanci da masu yi ne kuma a ce su samu galaba? Shin saboda Allah a tarihin Jamhuriyar Nijar an taɓa samun irin wanga al'amari, yau kwantan ɓauna, gobe ƙofar rago, kuma ɗiyanmu ne ake ta kashewa? Sai in an yi magana a ce mutane ba su son Jamhuriyar Nijar. Shin da waɗanda suka kawo wanga al'amari, da waɗanda suka dakatar da tahiya ta gaskiya da Jamhuriyar Nijar take nan tana yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da waɗanda suka ce a'a, sun zo don su saita ƙasa saboda babu kwanciyar hankali, su suka ci amanar Jamhuriyar Nijar? Yau gashi abin da ake gudu shine kenan yana faruwa. Har an kai inda yara in an ba su umarni ba su biya, saboda sun gane an sadaukar da su, an sake su ga daji kawai su tai kakare su ta kwaɗa ƙofar rago ana kashe su. An ga abin da ya faru Tiliya. An ce ma yara su tai ratissage ko su tai patrouille suka kiya, kuma dole da ku da galolinku kuka bi umarninsu. Shin wannan daraja ku ne, girman ku ne? An gani shekaran jiya kusa Abin da ya kwari Tera, ai General Modi ya je amma bai jiyo daɗi ba. Yara sun kiya. Shin yanzu salaubar mu saboda Allah da Annabi fi sabilillahi, girman ku ne, darajar ku ce, a ce yau an kai matsayin da jami'an tsaro sojoji waɗanda suke nan suna stage, wai yau babu abincin da za a ba su, sai a ce wai su yi cotiser, su gaggamo, su gaggamo domin a sai musu abincin da za su ci da kansu. Fi sabilillahi, wanga mutuncin soji ne na ƙasanmu masu albarka? Kuma shi kenan in shi Cani bai san abin da yake yi ba, bai san abin da yake so ba, ba ya da labarin ƙasa, ya shige cikin ɗaki ya yi kwancin shi, shi kenan sai ku sa ido kuna kallon shi, sai ya narkar da ƙasar ga ya ruguza ta. Yau har an kai matsayin da fi sabilillahi, da ku da karatun da kuka yi, da ku da horon da kuka samu, a ce wai yau ba ku da mahita saboda kuskuren da Cani ya yi na cewa ba ya buƙata kowa a matsayin abokin hulɗa cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, saboda kuskuren da Cani ya yi na cewa Nijar ta ishi kanta, alhali ƙarya ce, ɗan munduwa guda ba shi kacal. Duk da CEDEAO ta shigo, kuma kun sani, kun tabbata da babu ko wata shakka CEDEAO sai ta zo, kuma in ta zo sai ta logaye ku, kuma galolinku sai sun zanna banza saboda neman biyan buƙatar Cani. In hankali ya ɓace, hankali ake sawa a nemo shi. Aikin soji fa bauta ce, ibada ce, saboda kishin ƙasa wajibi ne. Duk mai kishin ƙasar shi wajibi ne a darajanta shi, a girmama shi. Amma wasu sun yi unhwani da kakin soji da na sauran jami'an tsaro FDS, suka nemi biyan bukatunsu don su ci amanar jamhuriyar Nijar, suka tozarta ta, suka tagayyar da ita. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya gwada muku shi ne Allah. Yau an zo an yi ma Bazoum shairi, an yi mai ƙazahi, an yi mai ƙarya, wanda yake har yanzu an kasa hiddo dalili guda ɗaya tilo wanda za a cewa ga laifin da Bazoum ya yi. A diba a gani lokacin da Bazoum yake ziyara, in an taɓa ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu, in an taɓa ɗaya daga cikin talakan ƙasanmu, babu lungu da saƙon da Bazoum bai sa ƙafa shi ba. Wani wuri ma a ce da helicopter ya ce a'a, a tahi, abin da talaka ke ji shi ma ya ji shi a matsayin shi na shugaban ƙasa. Wanda bai sani ba ya sani, iko yana kwaɗuwa in akwai zalunci ko da akwai musulunci, kuma Allah na tsare shi ya kare shi daram in akwai adalci ko da akwai kahirci. To har yanzu dai Bazoum ne, kuma wasu daga cikin ku sun sani, sun yarda, suna kuɗi da bakunan su laihin mi Bazoum ya yi. Kawai dan dai a biya buƙatar wane ko wance, kawai shi kenan, dan dai wasu suna son su mai da Nijar saniyar su ta tatsa, shi kenan. To Allah bai yarda ba. In dai ba kusan ga tarihi a ce da wane da wane da wane da wane su aka gama kai da su aka cuci Nijar. Amma ko da yake na san da da yawa daga cikin ku sun yi da na sani, da yawa daga cikin ku sun san Bazoum ba maƙiyi ne ba, da yawa daga cikin ku sun san Bazoum abokin tahiya ne, da yawa daga cikin ku sun san Bazoum jagora ne. Bazoum ya wadata ku da kayan aiki, Bazoum ya sa muku rigar mutunci, Bazoum ya darajanta aikinku, Bazoum ya darajanta iyalanku. Ai daga ƙasa kuskusuniya kuna faɗi ku da kanku, Allah sai Bazoum. To haka nan ne, Allah ne ya gwada muku sai Bazoum, kuma Allah ne ya gwada ma kowa cewa shi ya zaɓi Bazoum, kuma har yanzu bai sabke shi ba. A ci gaba da addu'a, duk wanda aka gama kai da shi aka cuci ga ƙasa, Ubangiji Allah tona mai asiri. Tunda har kun gane ba a iya ci gaba da tahiya hakan ga, tunda har kun gane lalle Nijar ba ta yi sai da 'yan uwanta ƙasashe, tunda har kun gane hanyar da aka biyo ba ta ƙware ce ba, to a komo a durƙusa gaban Nijar ta yahe mana yahewa, duk mu ɗiyanta ne, ta hukumta na hukumtawa, ta kame na kamewa, ta ƙyale na ƙyalewa, ƙasa ta ci gaba da tahiya, komi ya zo daidai, shi kenan fakat. Amma da tsinin bindiga ba ta yi. Kuma ina tabbatar muku da cewa an yi irin wagga kuma ba za a sake maimaita ta ba. An yi irin wagga ba ta yi ba, to a daina. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.